Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina cikin farin ciki wanda bana iya misalta shi a yau, kuma ina godiya ga 'yan uwa da abokan arziki da suka zo taya ni murna na wannan rana mai girma a gare ni. Kuma ina yi musu addu'a da fatan alkhairi, yanda kowa ya zo, Ubangiji Allah ya mai da shi gidan shi lafiya. Allah Ubangiji ya tsare su daga sharrin ƙarfe ga waɗanda suke nesa, waɗanda suka zo a ƙafafunsu kuma Allah Ubangiji ya mai da kowa cikin ƙoshin lafiya. Kuma ina godiya, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum.
Da farko sunana Malama Rahmat. Ni uwa ce ga Malama Zainab.
To, masha.
Ina mata fatan alkhairi, wannan aure da ta yi, Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya.
Amin.
Allah ya kawo zuri'a na gari.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillahi, Allah mun gode maka da ka kawo mu wannan rana a cikin wannan lokaci na farin ciki. Muna ta yar uwanmu farin ciki na aurenta. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi. Wannan tana matsayin kamar yaya ne a wurina. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa an yi asa'a, Ubangiji Allah ya sa mutuwa ne zai raba. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya haɗa kansu, Allah ya yaye mana fitinan da ke cikin wannan aure, Allah ya kare mu, ya kare ta da shi. Ubangiji Allah ya haɗa ta da dukkanin alkhairin da ke cikin wannan aure.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Da farko dai Malama Zainab tana matsayin yayata kuma abokiyar wasa. Don haka nake mata fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba, ya kuma sa an yi asa'a.
Malama Zainab, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Watan Malama Zainab tana mazaunin yaya ce a gurina. Allah albarkaci wannan aure nasu. Allah ya ba su zuri'a ta gari. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba su 'ya'ya masu albarka.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya kama wannan rana, ya kama wannan lokaci. Zainab dai tana matsayin ƙawa ce a wajena. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi. Ina taya ta murna, Allah ya ba su zaman lafiya. Malama Zainab ƙawa ce a wajena. Idan mai gida ya ce yi, bari na bari ne ake cewa ko Hausa ko menene suke cewa?
Ina yi bari na bari.
So yi na yi bari na bari. To shikenan. Yawwa, idan ya ce miki ki yi masa kubewa, idan ya ce miki ki masa miyan kuka, to kar ki miyan kuka fa, ki miyan ganye. Kin ji na ga miki? Masha Allah.
Assalamu alaikum. Duk da dai angon yayana ne, amma abin da nake so, idan ya ce yau ina son cin shinkafa, sai ki dafa mishi tuwon masara miyan kuka.
Sun yadda abun ne?
Idan ya ce miki yana son taliya, sai ki dafa mishi dankali. Idan ya ce miki yana son Irish, sai ki dafa mishi rogo. Haka za a dinga yi. Kina ji na ko? Wannan huɗuban kar ki bar shi. Kin ji ko? Allah ya sanya alkhairi.
To Alaikum salam.
Assalamu alaikum wa Da farko dai sunana Mardiya, ni ƙawa ce a gurin Zainab kuma 'yar uwa ce. Muna mata fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa gurin zamanta ne. Allah ya bata zuri'a tayyiba, Allah ya haɗa kawunan su, Allah kuma ya sada mu da alkhairi, Allah ya haɗa mu a aljanna ga baki ɗayan mu.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zainab dai tana matsayin yarinya ta ce, kuma ƙawata ce. To, Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, Allah ya ɗayyaba. Mu ma Allah Ubangiji ya kama mana namu mazajen, duk mu tafi mu huta.
To Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana na waliman ɗaurin auren Zainab, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya alkhairi. Ni dai Zainab tana matsayin aminiya ce a gare ni kuma 'yar uwa. Allah ya bada zama lafiya. Su da suke wayanda suke gidan mazajensu, Allah ya ba su zama lafiya da rayuwa mai albarka da zuri'a ɗayyaba. Mu kuma da bamu yi ba, Allah ya zaɓan mana mazaje na gari. Allah.
Ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Allah ya ba da zama lafiya.
Zainab ce tana matsayin ƙawa ne a gare ni tun muna yara har Allah ya kawo mu wannan lokaci. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, ya ba da zaman lafiya, ya ba da zuri'a mai albarka. Wa alaikum.
Assalamu alaikum. Mu dai muna farin ciki da wannan rana da Allah ya kawo mu mai albarka. Ubangiji kuma mu ma Allah ya nuna mana namu rai da lafiya. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya da rayuwa mai albarka. Kuma ki biyayya ga mijinki, yi na yi bari na bari. Allah Ubangiji ya kai ki ɗakin ki lafiya.